Siraɗin Rayuwa, babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. Amma daga bisani da suka yi magana da Hajiya Fauziya, sai ta ce da ita, ai kamar dama ce kika samu. Damar da za ki nuna wa duniya da shi kansa yaron kina ƙaunarsa. Dama ta biyu kuma, za ki iya sanya idanu ƙwarai da bin diddiƙinsa har zuwa ranar da za ku dawo. Wala Allah, idan aka dace, ki samu wani hujjan kamawar komai ƙanƙantarsa. Wannan magana ta Fauziya ta sako da ita har ta saki murmushi. Tana kuma sake tabbatarwa kanta maganar Fauziya haka take bayan ta yi nazari. Gida ne wanda zai ishe su sauka su duka. Babu matsi ko takura. Falo ne yalwatacce mai ɗauke da ɗakuna a wani ɓangare na daban. Fulani Aisha ɗaki ɗaya ita da autarta Afnan. Uswa Sumaira da Arifa da yaran Uswan biyu ɗaki ɗaya. Ɗayan ɗakin kuma Fulani Adama ce da Afra, wadda ta ƙi zama ɗakin su Uswa ta koma ɗakin mamanta. Sai wani sifayen ɗaki kuma da ke falon gidan daura da kicin. Sauran barorin da suka taho da su suka sauka a ciki. Kowa ɗakinsa ya shiga ya kintsa ya kuma huta gajiya. Daidai lokacin da Fulani Aisha da ta gama wanka tana zaune saman ɗaya daga cikin tuntun da ke ɗakin. Uswa na zaune a gabanta tana sake gyara musu kayansu, gami da jera su yadda za su yi musu daɗin sawa. Afnan tana amsa tana jerawa cikin wardrobe ɗin ɗakin. Ita ɗaya ta yi nisa a zurfin tunani, duk da cewa ta gama tsara yadda za ta kauda dukkan tunanin Adama. Ta san cewa an zo gaɓar ƙarshe, kuma Hausawa sukan ce, aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Idan ba ta yi wasa ba, komai zai iya kwaɓe mata ta hanyar Adama. A wannan lokacin da aka zo gangara, sam ba ta tsara plan na tafiyar da ita ba, amma dole ta yi shiru. Halayyan Fulani Adama da kyau, tana da sanya idanu da bin diddigi. Shi ya sa take taka tsantsan da duk wata mu'amala da za ta sanya su su zama a ɓangare ɗaya. Duk da cewa hankalinta ya ɗan kwanta da ta aika wa Sodangi da tiket ɗinsu na komawa. Amma dole ta tabbata sun bar ƙasar ba tare da Fulani Adama ta ga ɗaya daga cikinsu ba. Afnan, maza kira min yayanku. Ta faɗa bayan ta kai ƙarshen tunaninta gami da sauke ajiyar zuciya. Don tsayuwa da abin da take yi Afnan ɗin ta yi, sannan ta ɓata rai. Amma gaskiya Ammi, sai dai a wayarki. Kin san halinsa, yanzu da na cika kiran shi zai min halin nasa. Ta ƙarasa faɗa a shagwaɓe. Kai Ammi ta gyaɗa, kafin ma ta yi magana Uswa ta riga ta. Ni ma na kira shi, amma bai yi picking ba. Ya min text dai suna school suna ƙarasa wasu abubuwan. Ok, babu damuwa. Rabu da shi ma, na san zai shigo gidan nan nan da anjima. Jimawa kukun gidan ya shaida musu ya kammala abinci, ya kuma shirya shi saman babban dining na gidan. Kusan kowa a buƙace yake da abincin, hakan ya sanya lokacin fitowarsu cin abincin ya zo daidai da juna. Kowacce jinta take ta cika, ta kuma hamshaƙa. Fulani Aisha na tsakiyar yaranta suna tsaka da cin abincin sanda Fulani Adama ta fito. Kamar za ta maze ita ma yadda ta ga Fulani Aishan ta yi, sai kuma ta tuna cewa ita ɗin mai nema ce, wadda aka ce baya gajiyawa. Don haka, bayan ta zauna ta soma zuba abincin ta dube ta. Har yanzu Aziz bai samu damar shigowa ba hala? Cikin izza da sarauta ta amsa, eh, bai samu ba. Sam, amsar ba ta yi mata ba, amma sai ta danne. Tsanarta da haushinta na ninkuwa a ranta. Fatanta na zuwansu hannu yana sake ƙaruwan mata. Fulani Adama ɗin ce ta fara tashi daga zamanta ta wuce ɗakinta. Sai Fulani Aishan da yaranta, sai kuma Afra da ke zaune tana chatting gami da cin abincin ba tare da ta kula kowa ba. Sallamar shi cikin muryar shi da ke cike da sarauta ta ratso falon. Yanayin tafiyarsa ne kawai zai gaya maka, tabbas, a gajiye yake. Waiwaya ta yi, Tana amsar sallamar tasa. Fuskar ta cike da fara'a, ganin gudan jinin nata. Shi ma kai tsaye teburin cin abincin ya nufo. Kowacce ta soma ƙoƙarin shiga taitayinta. Yayin da Afra ta kasa zama, ganin ya ja kujera yana niyyar zama. Sai ta yi wa kanta ƙiyamun laili ta miƙe. Ba don ta so ba ta ce, "Barka da yamma." "Yauwa." Ya amsa ta a taƙaice. Ta juya ta wuce tana tura baki, bayan ta tabbatar ba zai ganta ba. Cikin ranta tana Dama ta san ko ya amsa, amsawar tashi ba ta wuce haka ba. Afnan da Sumaira su ma miƙewa suka yi bayan sun gaida shi, don kowa ya san hali. Sai wajen ya zammana daga shi sai Uswa sai Fulani Aisha. Cikin girmamawa ya gaida ta, ta amsa tana tambayarsa, "Lafiya lau, ya shirye-shiryen?" Ya murza goshinsa da tafin hannunsa, "Alhamdulillah, komai ya kusa zuwa ƙarshe." "Masha Allah," ta faɗa tana jin daɗi har cikin ranta na yadda komai yake tafiya daidai, kusan daidai da yadda ta tsara shi. "Me za ka ci?" Uswa ta tambaye shi cikin kulawa, bayan ta kammala. So take kuma ta tashi ta ba su waje, don tun da ta ga Ammin na neman sa ta san za su yi magana ne. Bai ce komai ba sai da ya gama kallon duka abincin da ke wajen. Sannan ya mata nuni da abin da za ta zuba masa. Sannan ya ce, "Ba mai yawa ba." Kai ta jinjina. Sai da ta zuba mishi komai ta tura gaban shi. Sannan ta miƙe tana duban Ammi. "Ammi, zan je na shirya zan ɗan fita. Mun yi da Abban Aira zan je gidan Anty Umma mu gaisa." Kai ta jinjina mata. Daga haka ta sauka ta shige ciki ita ma. Shiru ne ya ratsa tsakani lokacin da yake tsaka da cin abincin. Fulani Aisha ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Na aika wa Sodangi da yarinyar nan fasfot ɗinsu har da tiket na komawa Nijeriya. Za su wuce daga can, don babu yiwuwar mu haɗu. Na gama tsara Kan ɗiyar abokinsa Professor. Ba sai mun maimaita zancen ba, ka san bayanin da za ka yi masa. Da zarar ka gaya. Idanu ya ɗaga ya kalli Ammin. Har yanzu kenan lokacin da zai zauna a ƙasarsa cikin masarautarsu bai yi ba kenan. Ba ta samu sake zama da Aziz ba, duk da cewa hankalinta yana kan maganarsu. Saboda haka, washegari da daddare ta nemi ganinsa. Ya iske ta, ita da su Afnan gaba ɗaya, suna ware wasu kaya da suka siyo. Ita kuma tana zaune daga gefen gado, sanye da wata doguwar riga, wadda ta sha ado daga wuya, hannu har zuwa gaban hular da ke haɗe da rigar. Idanunta na kan yaran. Sai dai, kallo ɗaya za ka yi mata ga mai hankali ya fuskanci duniyar tunani ta shiga. Sallamar shi ta sanya su duka ɗaga kai suka amsa. Suka gaida shi. Ya amsa yana nufar wani ɗan ƙaramin kafet da ke shimfiɗe gaban Fulanin. Ta ɗora ƙafafuwanta a kai. "Ku ba mu waje." Fulani ta yi magana da su Sumairai. Sai duk suka ajiye kayan hannunsu suka miƙe suka fita zuwa falon gidan. "Barka da warhaka Ammi." "Yauwa, barka ka dai."
Ta amsa mishi fuskar ta babu walwala. Tana sanya hannunta gefenta ta ɗauko takarda da biro, wanda da alama musamman ta tanade su. Miƙa masa ta yi ya bi su da kallo. Kanan ya kalli Ammin, sai kuma ya sa hannu ya karɓa. Rubuta mata sallamarta, don ina tunanin gobe ne. Bai san me ake rubutawa ba. Idanun Ammin duka suna kan shi, har zuwa sanda ya tsaya ɗin. Kai ya ɗaga ya dube ta. Ammi, ban san me zan rubuta ba. Me ake rubutawa? Fuskar ta ta haɗe sosai, kanan ta ce, ko ma meye ka rubuta? Shiru ya sake ratsawa. Haka kawai yake jin bambaran ƙwai a lokacin da yake rubuta kalmomin. Ni Abdulaziz Abdallah Kaisa, na saki matata saki. Jim yayi yana ƙiyasta saki nawa. Saki nawa ne ma? Mai da biron shi yayi ya rubuta adadin da yake gani shine daidai. Kanan ya ninke takardar ya miƙa wa. Bata damu ta duba ba, tunda tana da yaƙinin ya aiwatar ɗin. Ta amsa ta aje gefenta. Kanan ta ɗauki wayarta ta kira Ahmad, shi ma ta nemi ganinsa. Sannan ta dawo da hankalinta kan Aziz. Da ƙarfe nawa za a fara gabatar da taron naku? Ina tunanin Mai Martaba zai zo. Ya kuma buƙaci sanin yaushe ne ainihin lokacin. Ban tunanin zai zo ya kwana a ranar ya juya washegari. Wala Allah. Miƙewa yayi yana amsawa. Ƙarfe 6 na yamma za a fara. Kai ta jinjina, kanan ya soma takawa. Zan je Ammi. Wala Allah na sake dawowa. Wala Allah kuma sai gobe. Allah ya nuna mana, ta amsa mishi. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya, tana jin wani natsuwa da kwanciyar rai na ratsa ta. Kullum ta Allah cikin fargaba take kan auren. Mata a daidai, kuma da sauƙi fiye da yadda ta tsammata. Ni dai na ce ba girin-girin ba, ta yi mai. Ita kaɗai Ahmad ya samu zaune a falon. Duk Bilkisu da Rakiya na background na gidan. Kusan tun ɗazun. Bata san me suke yi ba a can. Bata takura musu ba, haka nan bata neme su ba. Don ta fuskanci dukkaninsu kowa alhinin rabuwa da ɗan uwan shi yake. Ita ɗin ma kawai dakiya take yi. Amma abubuwa da yawa ne cunkushe a ranta. Lamarin Bilkisu ya tsaya mata a rai sosai fiye da yadda ta tsammata. Lokacin da ya miƙa mata takardar, tuni ta fahimci ta meye. Haka ta dinga juya ta bayan tafiyarsa. Tana ji cikin jininta kamar saƙon a kanta yake. Kamar ita ce Bilkisu. Tana jin wani nauyi da jinjina yadda za ta miƙa wannan mummunan saƙo ga Bilkisun. A ce Fulani ba ta ɗora mata wannan nauyin ba. Ina ma a ce ita da kanta ko Aziz da kansa ta bari ya ba ta saƙon. Tana jin fuskantar Bilkisu da wannan saƙon kamar wani zunubi ne a rayuwa. Aka turo ƙofar kicin ɗin. Rakiya ce a gaba, Bilkisu na biye da ita. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskokinsu ka gane sam babu walwala. Sabo turken wawa, kuma ta san dole su ji babu daɗi. Don iya zaman da suka yi na shekarar, sabo da shaƙuwa mai girma ya shiga tsakaninsu. Sai ta aje takardar gefenta tana bin su da kallo. Haka ta kwana da takardar har wayewar washegari da za su bar ƙasar. Sam ta kasa miƙa wa Bilkisun. Haka nan ba ta yi wani isasshen bacci ba a ranar. Sanin cewa tafiyar safe za su yi, hakan ya sanya tun bayan sallar asuba ba ta koma ba. Ta sanya Rakiya ta soma shiri, sannan ta nufi ɗakin Bilkisun da kanta da niyyar tada ta. Sai dai ta same ta saman abin sallah, hannayenta a sama, da alama kukanta take kai wa Ubangiji. Don haka sai ta koma da baya tana ja mata ƙofar ɗakin yadda ta ganta. Zuciyarta na karyewa ita ma, tana jin kamar ta saki kuka. Sosai Mama Sodangi ta dinga sanya wa kanta dakiya da jarumta.
Hakanan ta hana Rakiya.